Idan a ce da maraya a ƙasa ba a yi a taɓa ba. Idan a ce da maraya ba za ka samu bado ba. Idan a ce da maraya ba za ka san fakanin zama. Idan a ce da maraya wanki ba zai yi ka sanya ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan shiri na Babu Maraya Sai Rago. Shirin Ba Maraya Sai Rago na yau ya shigo kasuwar Cross ta garin Gombe, inda za mu tattauna da masu gyaran waya da kuma na'urar kwamfuta da sauran na'urori na laturoni a nan kasuwar Gombe, inda muka fara da wannan shago na ɗan Hajiya, inda za mu tattauna da shi, kuma daga bisani za ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda shirin zai kaya. Su'uda Mustapha sunana, wadda zan kasance da ku a cikin shirin.
Idan a ce da maraya a ƙasa ba a yi a taɓa ba. Idan a ce da maraya ba za ka samu bado ba. Idan a ce da maraya ba za ka san fakanin zama.
Masu kallo da sauraro, kamar yadda muka shaida muku, yau shirin na Ba Maraya Sai Rago ya fara ne daga kasuwar Cross da ke nan garin Gombe, inda muka fara da shago wannan bawan Allah wanda zai faɗa muku sunansa da kuma wato yadda yake gudanar da wannan sana'a tasa. Kamar yadda kuka sani, shirin Ba Maraya Sai Rago shiri ne da yake tasar da matasa da kuma mata da sauran al'umma da waɗanda suke da wato matsala ta nakasa da sauransu, wanda za su tashi tsaye su nemi na kansu domin su zama masu dogaro da kai a cikin al'umma. Za mu fara da wannan bawan Allah inda zai gaya mana cewa menene wannan sana'a tashi take yi, wace sana'a ce, waɗanne ƙalubale yake fuskanta, waɗanne nasarori ya samu a cikin sana'a. Za ku ji daga gare shi. Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare yau a cikin shirin Ba Maraya Sai Rago?
Da farko dai kuna magana da Muhammad Nafi'u, ana kirana da suna Ɗan Hajiya Multipurpose Technology System and Farm Repairs.
To a kenan hadda idan na fahimci yadda kai bayanin wato sana'arka, kana gyaran banda waya akwai kuma wato na'ura ta kwamfuta.
Eh, ƙwarai, muna gyaran na'urori kaca-kaca, sannan kuma duk abin da ya shafi aka ce motherboard sunansa mechanism ne, so muna ƙoƙari mu ga mun fixing matsalolinsa, saboda mun kawo mashina, for example kamar haka, mun kawo mashina na ayyuka wanda in mun sa zai scanning mana. Wannan abu ne wanda in mun sa cable ne, idan muka sa shi zai iya fitar mana ya ba mu matsala, wannan ba mu a nan gurin, sannan mu gane me ne ke tafiya kai. So ya aikin namu ba wai ya tsaya iya gyaran waya da kwamfuta ba ne.
To na san a gaba za mu je ga wannan bayanai da za ka yi mana yadda kake gudanar da waɗannan ayyuka. Da farko dai za mu so mu ji ya aka yi ka fara wannan sana'a ta gyare-gyaren waɗannan na'urori na kwamfuta da wayoyi da duk wasu abubuwa da suka shafi na'urar ta laturoni.
To gaskiya labarin mai tsawo ne. Da farko dai
Sai a takaita mana ko?
Eh, so da farko dai gaskiya ni da tun tashi na ina da ɗan ƙoƙari in ga na yi abun kaina, ba na raina sana'a. Sana'o'i ƙanana ƙanana na yi su kace-kace har na kawo ga wannan matakin, saboda ni ba ɗauke ni an kai ni gurin da zan koyi sana'a ba. Ni na tashi na yi yunƙuri, na ga ya kamata na yi kaza, na yi. So akwai ƙananu ƙananun sana'a da na yi wadda 'ya'yan masu hali da sauransu su ba sa fuskantar irin wannan matsalolin, saboda wani sai ya girma sannan a ta neman yadda za a nema masa sana'a. To ni dai a taƙaice dai yanzu da fara yin sana'a ina riƙe kaina, in yi wa kaina komai da komai, aƙalla na kai shekara 30.
To a yaya maganar karatu?
Eh, matakin karatu ina da university, na gama nan JSU. So sannan kuma gaskiya karatun ba wai da shi muka tsaya muka wannan ba, amma dai sana'ar ita ta raka mu har muka kai ga matakin da muka tsaya muka biya karatun. So na farko dai na zauna a Lagos shekara 6, na yi sana'an harkan gyaran waya. Bayan na bar wannan, na je ni Ingila, na samu shekara 3, na yi aiki da kamfanonuwa ɓangaren abin da ya shafi electronics, abin da ya shafi kwamfuta. Bayan nan na dawo na yi ayyuka da kamfanonuwa da sauran ministries irin su Ashaka, irin nan yanzu haka ma kamar Polytechnic Kaltungo Jos, ni nake maintaining system nasu da yake wani wajen, kamar abin da ya shafi irin su WHO. So any ministry dan kika shiga, inda aka ce babban ministry ne a nan garin Gombe, So zaki samu sunana, abin da aka sa aka sani, ba a sani ko don zuwa gaisuwa ko na abu nan ba, akan sana'ata aka sani. An sani ɓangaren waya ko kwamfuta.
To idan na fahimci Ɗan Hajiya, abin nasa ba iya Gombe ba kaɗai, ya zama wato abin ya kai international kenan.
Eh, gaskiya. So wannan kalma ta Ɗan Hajiya kalma ce wadda kalma ce ta kamfani. Sunan kamfani ne, saboda ina biyarin sunan su, amma mun barwa kamfani sunan. So kamfaninmu ya ɗauke da inda muke training na matasa, kaman Sanata Sa'idu Alkali, akwai program da ya ɗauka ya bani wanda na yi shi a nan Resource Center. Na yi shi na koyar da matasa na sauran wannan local government. Akwai Gombe Local Government, Kwami, na faɗa Duku. So akwai matasan da aka bani wanda na koyar da su harkar sana'a GSM repairs.
To a Ɗan Hajiya, na san kowane abu kaga mutum yana yi, idan ma mutum likita ne, idan mutum malamin makaranta ne, kamar yadda ka ce kai ka tashi ka taso cikin sana'a. Mun san akwai wani abu da yake sa mutum ya yi hoɓɓasa ya fara yin wannan abin. Wala Allah yanayin rayuwa ne da ya taso ya tsinci kansa a ciki, wala Allah kuma sha'awa yake yi, ya ga wannan abu idan na yi shi zan ji daɗinsa saboda ina yi ina jin daɗi, ba wai don ma in samu wani abu ba tukunna da farko kafin har a kai ga samun wani kuɗaɗe da ake biyan buƙatu a ƙarƙashin wannan sana'a. Kai me ya jawo hankalinka ka fara sana'a? Duk sana'o'in duniya ka ga gyare-gyaren nan ne ya shiga ranka.
To, na farko dai abin da zan gaya miki gaskiya, abin da ya ja min wannan abin tarbiyya ce ta jawo min shi. Saboda ba a bar ni kara zube ba. Na zauna, ban tashi na girma da iyayena ba, amma na girma da kawunannai da sauransu wanda sun bani tarbiyyar da duk inda zan zauna da su sukan bani shawari kan na zauna haka, ya kamata in nemi sana'a in yi ta. So amma sana'an ban bari su nema mun ba, ni in na nemo ne zan je in kai shawari in ce to kawu na fara kaza. Sai a ce mun to shikenan, ka bi ka zauna lafiya da gurin wanda ka je koyon sana'a a wajensa. So ka riƙe gaskiya. To kin ga abin da ya kai ni ga wannan matakin. So don haka matashi da zan bashi shawari irin wannan abun, majority yanzu zamani ya riga da ya juya. Kada ya zamana matashi ya dinga zama yana duba kuɗin da yake gidansu ko kuma kuɗin da yake hannun yayan shi ko kuma kuɗi yana ganin ana yi masa. To kada ya zauna, wata rana dole shi ma zai yi. To ya kamata ya expanding. Kuma sannan idan kai karatu, ba lalle ba ne karatun ne ya zamana lalle hanyar shine cin abincinka. Idan Allah ya kaddara wannan sana'a da kake yi ita ce hanyar da zaka samu ka ci abinci, ka rayu da ita, kuma ka taimaki wa'ansu, to dole duk abin da ya zo maka ka riƙe shi hannu biyu kafin abin da kake tunanin zaka expanding sai ya zo maka akai a cikin shi.
To a baya ka yi maganan cewar kana wannan sana'a, ka yi university ka a GSU, ba mu san me ka karanta ba. Sannan kuma ka yi maganan cewar ka je ka har ƙasar Ingila ka yi shekara 3, kuma bayan ka dawo ka yi aiki a wasu ma'aikatu. So muna so a daki-daki ka ba mu labari cewar da farko kana shekara nawa ka fara sana'a, ka ce ka tashi ka samu kanka kaman kana shekara nawa ne, sannan kuma wannan sana'an da ita ka biya kuɗin kai karatunka ko bayan ka gama karatunka ka kammala ne sannan ka faɗa sana'ar gadan-gadan har ta kai ka ga matakin fita ƙasar waje da dawowa da kuma ci gaba da aiki da wasu masana'antu.
Yawwa, to da farko dai na yi ƙaramar sana'ar da na fara yi a nan ita ce sana'a ta turan wheelbarrow. Tun ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukan wheelbarrow in tura, nakan bin shi cikin kasuwa. In na ga hajiya ta shiga za ta yi cefane, in bi ta in ce hajiya da Allah ki taimake ni, abin da kika siya ki samu a wheelbarrow na in kai miki shi gindin mota. In na zo wata ta ce min da Allah in tafi in bata waje, wata kuma ta tausaya min ta gani ƙaramin yaro in zo. Tun wheelbarrow na bana iya ɗora shi akan babbar mota. Akwai kasuwannin ƙauye da na bi irin su Kaimawa, na je irin kasuwar Maimadi, ina cin kasuwar Lariski. To dai akwai abokanan arziki da sun fi ni ƙarfi sukan taya ni su ɗora mun baro na a cikin wannan abu. Har na kai ga wannan matakin na zo na ga bari in watsar. Na koma harkar sana'a ta noma, in je in yi barema, in zo in samu in yi gonan kaina in samu. To wata shekara Allah sai ya datar da ni kuma na samu alheri a cikin wannan noman. To tun daga nan Allah ya ɗorar da ni ya zamana sai da amfani na zo na sa kaina a makaranta. Ni na biya kaina secondary school. Sanadiyar wannan alheri da na samu na farkon dako da na fara na samu, na zo na saka kaina a secondary school. A nan gurin na zo na gama wannan makarantar, wannan ATC Haya Islam. Kamar irin su Malam Albani, su Ahmad Kasim, wannan su ne classmate ɗina waɗanda muka gama secondary school da su. So kamar akwai Buhari sakatare, Mai sai da kayan harkan waya. So da shi muka je su, amma duka mun karanta course ɗaya ne, Islamic Studies. So wannan sana'a da na gaya miki na wadda kuma Allah ya sa ta hanyar ta nake cin abinci a kanta, ita wannan ba sana'a bace wadda na karanta ta a makaranta. Sana'a ce wadda na je cikin kasuwa, cikin mutane, kusan ma zan ce na buɗe ido da ita ne a cikin Lagos da ita. Yauwa, bayan na samu wannan abubuwan na zo na yi karatun, so shine abin da ya kai ni wannan gurare, har kuma wani kamfanin wasu ga yanayin tsarin kwarewa na aiki suka ce to ai ya kamata wannan in mun kai shi guri kaza zai iya wannan abun. So Allah ya sa wannan akwai mai gidana Alhaji Sule Suleiman Yahuza, shi min hanyar da Allah ya sa har aka kai ni ga wannan gurin da je mu gama wannan aikin da ma on contract ne suka je muka yi aiki da su. Kuma har yanzu wani lokaci ina ganin mail ɗinsu, so su kan nema na da sauransu in tafi in je in yi aiki. Ni kuma nakan duba tsari na addini da al'adunmu na nan, ina tunanin kada zai zama da sun yi rauni a nan. To shi sa Allah sai kuma ya ajiye ni a nan garin Gombe.
To a kawo yanzu waɗanne irin nasarori ka samu ƙarƙashin wannan sana'a taka?
Eh, alhamdulillah. Na farko dai wannan nasara na farko da zan yi wa Allah godiya a kanta, sana'an nan ta haɗa ni da mutanen arziki. Kuma sana'an nan ina iya bakin ƙoƙari in ga na kamanta gaskiya tsakanina da duk wani ɗan adam da zan yi mu'amala da shi na wannan harka sana'a cikinsa. Kuma sannan gaskiya mun samu alheri a cikinta. Har yanzu kuma a cikinta muke ci muke sha. Kuma farko yanzu zuwa na Gombe da fara wannan harkan, yanzu na koyar da yara sana'a na wannan harkan gyaran waya mutum 25 na koyar da su. Akwai waɗanda sun biyo ni daga Lagos, yaransu ne sun zo suna karatu a nan yankin, sun samu labarin ina nan gurin, na koyar da su irin wannan sana'o'i kuma duka a cikin garin Gombe. Akwai wanda a Kano suke, sun samu labarin muna mu'amala da su a Lagos, sun ji na dawo nan gida Arewa, sun biyo nan sun zo sun koyi sana'a. To alhamdulillah, wannan sana'a gaskiya ba abun da zan ce gaskiya sai dai in ce Ubangiji Allah ya ƙara mana buɗi a kanta.
To mun san kowace nasara takan taho da ƙalubale. Shin kana fuskantar wasu ƙalubale, sannan kuma idan kana fuskanta, waɗanne irin ƙalubale ne?
Eh, irin ƙalubale da muke fuskanta gaskiya, musamman mu in aka ce mana nan Arewa, duk mutumin da aka ce mutumin Arewa ne ya je wani waje ya koyo wani abu da ya zamana abu ne na ci gaba, in ya zo da shi ba lalle ba ne mutane su ba shi haɗin kan da su yadda ya abun nan. Ni yanzu kamar misali, to me, wani in kika ga ya yadda ya amince mun masa aiki, to ba yadda ya iya ne, sai da zaka yi da abun sannan ka kawo mana sannan mu solving maka. Wallahi wani sai mun solving masa matsalarsa sannan mu ta samun challenge a cikin shi. Har yanzu akwai wanda su ba su yadda, tunda sun gamu da fuska ta mutanen Arewa, ba su yadda aikin iya muka yi, sun ɗauka da kake muka yi akan shi. To wani sai ya zo mun solving masa matsalarsa ta yiwu sannan yake tambaya a ina ka koyi wannan, ya kai ya kai da sauransu. So amma na san inda ina da fuska irin kamar Jos, irin ta mutanen da bai zama na mutanen kudu, in na zo na zauna babu tambaya ko barna ne mutum ba zai mun wani tambaya ko yana. Amma muna samun challenge sosai. Amma dai insha Allah tunda ƙwarewa da iyawa takan kawo mu yi wa mutum abin ya ji daɗi. Dan wani aikin muna yi ana zagi, to amma dan in ga na daure zuciyata in ga na kyautata aikin da yake mu'amalar da yake tsakanina na mu 'yan Arewa, to shi sa sai in daure sai in yi shi. Wani aikin wallahi kyauta ma nake yin shi, wanda ya kamata a ce na karɓi kuɗi mai yawa akan shi.
To akwai ƙalubale da aka fuskanta irin waɗannan sana'o'i na gyaran abubuwa da zaka ga an je an ɗauko wani abu na sata an kawo wa mutane sun gyara ba tare da sun san cewa wannan abu na sata ba ne, ko kuma a ce an kawo musu ne su saya da sauransu, tunda na san akan yi amfani da wasu ɓangarori na wata wayar da wani ɓangare ya lalace, za a iya cire wani ɓangaren ta a sa wata waya da take buƙatar wannan ɓangaren na cewa ita ba za a ƙara amfani da ita ba. Shin kukan fuskanci irin wannan ƙalubalen na kawo muku kayayyakin da aka yi ya kasance kayan sata ne?
Eh, to gaskiya mu masu harkar sana'ar kamar irin waya ko kwamfuta, psychologically akwai wani baiwa da Allah ya ba mutumin da yake harka da jama'a. Ko banki in kika shiga, ƙwarewa da mu'amala da mutane sukan gane mutumin da ya zo da rashin gaskiya. In dai za ka tsaya a wannan harkar tamu, psychologically da ka ga mara gaskiya, kayan mara gaskiya ya ɗauko ya sata, in ya kawo shi za ka iya ganewa. To alhamdulillah, gaskiya ni tunda na zo garin Gombe babu wani hukuma ta zo shagona domin an kawo kayan sata ko kuma da sauransu. Amma ina tracking, ina kama kayan sata. Wani kayan satan zan ga shi gashi an zo da shi shagona. So amma in ka nemi mai shi ka bayyana masa an saci kayan shi, so ƙarshe sai ki zo ki samu ana cewa kai ma kana ɗaya daga ciki tunda harka ka ce. To yanzu iya abun da muka ga muke iya yi a ciki shine kawai in ka kawo mana report an sace maka kayanka, muka ce ka kawo information na sauran abubuwan da za mu gane, saboda kar mu zo mu kama kayan da ba naka ba. So in mun gani za mu kira ka mu ce to ka zo guri kaza, in ka zo gurin nan gurin sana'a ne.
Kada ka zo ka ce ka zo ka kama kayanka a wajen nan kuma zuwa ta maganan saboda ka ce ka kama kayanka a shagon ɗan Hajiya. Za mu ce ka zo, so ka ɗauko police kafin ka zo. In ka zo ka ga kayan nan ka ce wannan abun naka ne, za mu ce to ku fita ku ba mu waje. In kun je, to dabarar da muke yi kenan akan kama mutane marasa gaskiyan da suka kawo. Yawa, sannan mu kuma iya abun da muke yi a nan gurin, ba ma siyan waya, ba ma sayar da ita, ba ma siyan kwamfuta, ba ma sayar da ita. Amma in ka kawo mana gyara, za mu gyara maka. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba za mu gane wannan kayan sata, in an sato shi an kawo shi gyara, ba za mu gane sato shi aka yi ba. Amma inda sayarwa ne, dole za ta tambaye ka information kayan abin da ka siyar. Daga nan ne za a gane kayan nan sato shi kai. Saboda kwamfuta akwai document da yake kai. Mutum ya kawo kwamfuta zai sayar da ita, da ka duba document da yake kanta, in dai tashi ce, sai ka same shi yana alaka da wani abu da ya danganta tsakanin shi da kwamfuta. Ba zai iya zamana kawai yaro da tsukakken wando ya tara gashi a kai ya kama kwamfuta ya ce zai siyar, ka zo ka buɗe, ka zo ka samu kwata-kwata kwamfutar nan aikin studio ake da ita. So daga nan zaki gane kwamfutan ba nashi ba ne. Ko kuma zaki zo ki samu kwamfutar ma gaba ɗaya ta doctor ne. Dan akwai wata kwamfuta da aka kawo na wata mata za a siyar, zan yi guarantor. Na zo buɗe kwamfutar da gani, na zo na samu duka aiki ne, project ne na aikin likita a ciki gaba ɗaya. Ƙarshe sai da na bi na bi na samo hotonta, na tura a can medical center, na je har ofis ɗin matan, na je na same ta, na zauna da ita. Na ce to akwai kwamfutar ki kaza ta taɓa salwanta? Sai ta ce min a'a. Na ce to ki bincika a cikin ƙannenki ko kuma naki akwai wannan hoton naki na ɗauko akan kwamfutar ki, an kawo ta za a sayar da ita. So ki bincika ki gani, in ma ke kika turo, to bai kamata kina turo kwamfuta da document ɗinki a kai ba. Ƙarshe kin ga aka zo aka samu ƙaninta ne da ta aminta da shi ya ɗauki kwamfutar a cikin mota, bata san ma ya ɗauka ba. Kuma ta zo nan har hawaye take zuba, ta ce wallahi project ɗinta ne a ciki, ya kuna shekara 4 a ciki. So muna iya bakin ƙoƙari mu ga mun taimaki mutanen da aka ɗauki kayayyakin su, amma mu majority nan gaskiya ba a cika zuwa mana da kayan da ya zama a ce na sata ba ne, saboda mu gyara muke yi. Kuma kin ga ɓarawo ba zai kawo gyara ba.
To a ɗan Hajiya, za mu so a yi mana bayani kan waɗannan na'urori. Ni na ga wani abu kaman abin dubawa, kamar na asibiti dai na ga wannan, kamar a asibiti nake ganin shi, yanzu na gan shi a asibitin waya.
Yawa, wannan shi electric microscope ne. So dama ya rabu kala kala ne, akwai na asibiti, amma na asibiti ba shi da wannan box ɗin. To shi wannan box ɗin shine asalin system ɗin, saboda shi ke ba da display a nan screen ɗin. Wannan cable ne wadda idan an kawo kwamfuta za mu sa haka a jikinta. Idan muka sa, za mu ɗauko, zai circling. In yi circling, zai circling mana asalin IC da yake da problem. Zai ɗauka ya circling a wajen. In yi circling zai nuna mana, sannan zai fitar mana da namban IC, sannan sai mu ɗauka sai mu gyara shi. Eh.
Wato an sauƙaƙa lalleƙawa ɗin nan.
Eh, an sauƙaƙa lalleka gaskiya. Sannan kuma idan ma wasu layuka sun samu problem da sauransu, mukan iya ganewa akan shi. Gashi nan kowane IC akwai numban shi, akwai positive ɗin shi, akwai negative ɗin shi. Yawwa.
To ga wata fitila, ita kuma ta mece ce?
Eh, ita wannan fitila kawai mun sa ta ne don ƙarin haske ne da sauransu. Eh, mun sa ta ne don ta ɗan ƙara mana haske da za mu haska mu ga me yake tafiya kai a ciki.
Ga waɗannan su kuma?
Eh, wannan wani chemical ne da muke wanke injin waya ko kwamfuta da shi. Saboda idan aka yi sabis ɗin injin waya ko kwamfuta da fetur, so yana ɗan wani ɗan ƙarfi da zai zama yana ɗan taɓa gindin irin resistor da sauransu, ya masu ƙarfi. To wannan chemical ne na wanda muka ɗan sarrafa shi da kanmu. Wannan shi kuma shine ake kiran shi soldering paste, wanda idan za ka cire IC na kwamfuta ko na waya, za ka ɗauko shi. Kin gan shi nan, gashi nan kamar man shafa Vaseline. Idan za ka cire wannan abun, gashi nan in ka manna a kan shi, gashi nan na manna shi kamar kitse a kan shi. So idan za ka cire shi, za ka heating ɗin shi ne, za ki ga ya narke kamar man gyaɗa. In ya narke kamar man gyaɗa, yana shiga asalin cikin wa'annan hanyoyin. Asalin wa'annan hanyoyin ga sunan ina nuna su, kin gan su nan? Nan metal ne ai a jejjere a nan gurin. Yana shiga ciki. In ya shiga, zai sa masa laushi yadda ba zai affecting board ɗin ba, har za ka cire IC successfully normal yadda za ka yi shi aiki normal. Yawa, so shine soldering paste kenan wannan abu. Shi amfanin shi a wajen mu kenan.
Madalla, to ƙarshe, duk da dai a cikin bayanin ka ka ɗan yi kira ga matasa, wani kira za ka yi wa matasa domin su zama masu dogaro da kansu a kan kowace irin sana'a ce?
Eh to, gaskiya a nan magana da zan ce, duk mutumin da Allah ya sa ya yi shi namiji, kuma Allah bai yi shi miskini da sauransu, ko da ma miskini ma su ma suna samun abin da suna sana'a. In dai ba wai ka fito baka da hannu ba ne, In dai kana da hannu, kana da ido, dan kai gurgu ne, kana daidai da zaka iya wannan sana'a tamu. Saboda a cikin akwai wani program da na yi shi a Yobe na shi wannan Ahmad Lawan, akwai guragu da dama wadda na kokkoya musu irin wannan sana'ar. Akwai makafi wadda na zo da typewriter na kokkoya musu irin wannan irin harkokinmu nan duka, na nuna musu ga yadda sauransu da yadda za su yi a ciki. To a nan dai gaskiya in dai har Allah ya ka tashi na ɗa namiji, to gaskiya zama bai ganka ba. Akwai sana'o'i kala kala, matuƙar idan za ka cire buri a ranka, dan da kaɗan kaɗan yaro kan tashi ya zama babba. To dole kar ka rena sana'a kai a matsayinka na ɗa namiji, kar ka rena sana'a. Sannan kuma abin da zan ƙara jan hankula na iyayenmu da yayinmu, idan yaro ya taso yana da ƙwazo na koyon sana'a, to kar a ƙyale shi, a taya shi wannan ƙwazon da ya yi, ba a san nan gaba ya zai zama ba. In sana'a shi nan jari take nema, a taimake shi da jari, a yi rubutu a bashi lokacin da ya kamata, kuma a dinga bibiyan sana'a tashi. To a hakan dole in ke ga mutumin da aka ce ya ginu, to akwai manya da suka taimake shi koda da shawari ne. Ni da nake gaya miki hakan nan, dole dole akwai mutanen da har yanzu bana manta su a rayuwata, saboda sun taimake ni, ba su ban jari ba amma sun taimake ni da shawari, kuma sun ja ni, sun ce min kaza ya kamata ka yi, kaza ya kamata ka yi. So gaskiya a nan gurin abin da nake so in ja matashi, na farko dai matashi kar ya raina sana'a, duk yadda take ya samu ya yi ta. Kuma abin da yake kai ga mutum matakin ya samu ya girma har ya samu alheri a kai, to gaskiya haƙuri, gaskiya, riƙon amana, garin mutane da kowa ya za ka yi mu'amala da shi ka gan shi da mutunci. To wannan shine zai kai ka ga matakin da za ka samu nasara.
Yanzu yara nawa ne a ƙarƙashin ka?
Eh, yanzu dai a taƙaice dai ina da yara guda tara a ƙarƙashina yanzu haka. Yawwa. So kuma daga kansu nan akwai yaran da nake ɗauka kamar in ba su training zuwa irin wata 6, wani shekara 1, amma permanent yaran da nake tare da su yanzu suna nan, wanda bana tunanin za a sake wata rabuwa, sai dai in wani na ga ya kai ga matakin da zan masa free, in masa free.
Idan a ce da maraya, ba za ka san fakanin zama. Idan a ce da maraya, wanki ba zai yi ka sanya ba.
To madalla masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muka ka ƙarshen shirin na Ba Maraya Sai Rago na wannan mako. Sai ku biyo mu mako na gaba domin jin mu da wani sabon shirin, ina za mu je, ina muka dosa. A tashi tsaye a nemi sana'a. Mun gode.
Idan a ce da maraya, a ƙasa ba a yi a taɓa ba. Idan a ce da maraya, ba za ka samu bado kuwa. Idan a ce da maraya, ba za ka san fakanin zama. Idan a ce da maraya, wanki ba zai yi ka sanya ba.